Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai angwance da wata hafizar Alƙur'ani. Malamai sun fara magana kan bankin Polaris. Yanzu yanzu muke samun labarin mashahurin malamin addinin nan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa na dabta angwancewa da amaryarsa wata hafizar Alƙur'ani mai suna Hafiza Hawlata Aminu Ishaq da ke garin Gusau ta jihar Zamfara. Sanarwar ta fito ne daga shafin ɗaliban malamin mai suna makarantar Malam Aminu Ibrahim Daurawa Kano a dandalin Facebook, inda aka wallafa katin gayyatar ɗaurin auren wanda za a yi a ranar Juma'an nan mai zuwa a masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Gusau a ranar 25 ga watan uku shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 21 ga watan goma shekara ta 2022. Da fatan Allah ya bada zaman lafiya. Amin. A nan kuma game da batun bankin Polaris da ya zo da wani lamari mai buƙatar duban tsanaki da har muka kawo muku labarin yadda mutane ke tarfi akawun ɗinsu suna kwashe kuɗaɗensu. Sakamakon wata takarda da aka fitar ta tuhumar wasu masallata ma'aikatan bankin da zuwa sallar Juma'a a lokacin aiki, wanda hakan shine abin da ya fi sa ta Hausawa da 'yan Arewa suka dinga rufe asusun ajiyar tasu domin hukunta bankin. Daga bisani mun kawo muku tawilin Indiana wani 'yar TikTok ɗin da ta bayyana kullalliya ce ake son aiwa wani ɗan Arewa wanda ya sayi bankin. Aka shirya wannan kitimurmura. Wanda a sashen tsokaci ma an ji wasu da ke bayyana takanas ake aiko musu da sako daga bankin kan cewa bankin ya samu matsala, su zo su rufe asusun ajiyarsu. Wanda hakan tabbaci ne na shirya karya bankin akai.
To ‘yan uwa, ba kun ga munafuncin su din ya bayyana ba? Kun ga comment na baiwar Allah nan? Ta ce fa kiranta suka yi suka ce mata they have problem with Polaris Bank, ta yi stopping banking da su. Ba kun ga abin da nake gaya muku din ba? So yanzu with this video ne ma ta gane cewa sai munafunci ne ake yi. ‘Yar uwa, muna bayan ki, kar ki rufe account ɗinki. Mu ma muna nan muna tafe, za mu je mu buɗe account a Polaris Bank. Mu yi supporting ɗan uwanmu mu ma. Su ba suna gani su kaɗai suke da strategies. Suna gani su kaɗai ne suke da wani means of communication tsakanin su. Muka tunda muna da communication barrier, komai yake faruwa ba ma magana, ba ma tinkawo, ba ma zo na mu yi ta meeting, mu yi ta discussing problem namu. Shi yasa suke mana abin da suka yi mana. Kan mage ya waye, daman haƙuri ne muke da shi. Haƙuri muke yi muku, muna gamai da kanmu kamar ba mu san me muke yi ba. Saboda haka ina rokan yan uwa da abokan arziki, kowa ya je buɗe account a Polaris Bank, mu tsaye da bankin na kan kafanta. Tunda sun sa mutane turn out sun ringa zuwa suna rufe account, a sai kiransu suke yi. Suna kiransu ne suna ce musu su yi stopping bankin da Polaris Bank because bankin tana da problem. Ku ga munafunci, ku ga mugunta, don kawai sun ga dan arewa ya saye shi. Ba wani abu ba, karka kara karka rage. Da su suka saye bankin nan, mu kuma ba za mu damu ba. Za mu je mu yi ta buɗe, mu ci gaba da sa kuɗi, mu jin gaba da supporting ɗinsu. Da ta rasa yadda za ta yi wannan munafunci sai ta kawo zancen addini, saboda mai sun riga sun san zancen addini is very sensitive a arewacin Najeriya. Shi yasa suka yi wannan abu. To mu ba ma zancen addini, don ko a kasuwa mun je sayan abu ba ma zaɓe. Me yasa mun je saya abu a wurin wanda baya addini ɗaya da kai ba za ka ce mishi kai ba addini mu ɗaya ba, ba zan sayar maka ba? Kana sauri mai ka sayar mishi ya saya. So mu mun san me muke yi, amma kabilanci ne wannan. Wannan real kabilanci suke so su kawo mana. Wato in arewa kan ba mu kai mu riƙe banki ba. In Allah yarda kuma turn out da zai fita next week sai sun yi mamaki. Sai sun yi mamaki. Ku gane dai ka comment na baiwar Allah nan. Kun ga video na, Allah da ya taimaka, Ubangiji Allah ya ba mu sa. Ni kuma yadda zan yi buɗe account nawa sai na yi video kowa ya gani, zan je koda da 500 ne zan je buɗe account a Polaris Bank. Manyan kasa ina kira gare ku, manya manyan 'yan siyasan mu, ku je ku buɗe account a Polaris Bank ta saya akan kafanta, dan arewan mu ne ya saya. Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake.
To a yanzu haka dai malamai sun fara tofa albarkacin bakin su kan wannan lamari, kasancewar lamari ne da ya shafi addini da mutanen Arewa.
Akwai wani abu da yake da muhimmi da ya kamata mu sanar da al'ummar musulmi. Akwai rigingimu na wannan bankin da ya faru kwanan nan, Polaris Bank ɗin nan. Polaris ko? To. Jiya wani bawan Allah ya kira ni, na tsaya na saurare shi sai da ya mun shimfiɗa da muƙaddima. Ya mun bayani kusan na minti 16 akan matsalar da ke faruwa a bankin nan. So ina ba da shawara, musamman malamai da suke da mumbarori, suke da majalisu, ko suke amfani da social media. Ƙa'ida guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu a kanta, na farko cewa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. Sannan na kuma ƙa'idar ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ana amfani da sanda mutane suke wa addini a yankunan nan, duk lokacin da wani abu ya taso sai a shigo da shi da rigar addini, kuma wallahi buƙatar wasu ce. So jiya na samu wasu bayanai, ina nan ina bibiyar bayanan, amma abin da na samu na bayanai jiya, akwai wanda saƙonmu zai kai masa yanzu. Akwai wani Alhaji Awwalu, mutumin Gombe ne, da aka ce min a labarin da aka bani, shi yake ƙoƙarin zai sai wannan shiya ɗin na banki, domin bankin akwai yiwuwar zai dawo hannun mutanen arewa. To sai aka shirya wata rigima, sai rigimar ta faru da sunan addini, ta yadda ko da an siya bankin, ta yadda an riga an karya shi, dan an riga an sa mutane sun riga sun janye kuɗaɗensu. Su da haka dan Allah, shi wannan Alhaji Awwalin da aka bani labari an ce mutumin Gombe ne, idan akwai wanda ya ji ko ya san shi, kafin gobe mu fitar da matsaya mu sanar da mutane me ke faruwa. Tunda kaga kana musulmi, duk gurin da aka ce an hana sallah, kai kaga dole mutane za su ɗauki mataki, su ma sai sun ɗaukan ma gurin wa mataki. Su wannan shine abin da ya faru a jiya. Don haka shi wannan bawan Allah, na yi magana da ɗaya daga cikin manajojinsu na wasu yankuna daga cikin yanki, ya mun nashi bayanan. Amma wanda aka ce abin ya shafa shi zai sai shiya a wannan bankin da rigingimin da ke tasowa yanzu. To dan Allah, tunda an ce mutumin Gombe ne, idan da wanda ya san shi, in saƙon shi ya fita, akwai lambobin waya da ake ɗorawa a kan sikirin ɗin nan, to ana iya tuntuɓar ɗaya daga ciki mai magana da shi daga nan zuwa gobe kafin mu fitarwa da mutane, mu ji daga bakin su haƙiƙanin menene abin da ya faru. Da wannan ne mutane za su gane cewa ba mu da kowace irin maslaha akan kowane irin abu face maslahar al'umman mu farko da kuma addinin mu. Lokacin da yanzu na faɗa ma wasu malamai a gurare daban-daban, na ce tun da kuka je kuka ɗora wa kanku kuka ce an ce malamai magadan annabawa ko, to su annabawa ba aikinsu ne kaɗai ba karantar da mutane, a ciki akwai kula da masalihu na rayuwar mutane. Shi yasa Annabi Musa da Annabi Haruna, sanda Fir'auna ke azabtar da mutane, Allah ya ce an arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibuhum, ka daina musu azaba, banda matsala ta tauhidi. Yanzu kwanan nan da rigimar kamfanin Dangote ta taso, muka fito muka yi magana. Ubana na aiki a kamfanin Dangote ne? Ban da kowane irin ɗan uwa da ke da alaƙa da ni ta jini da yake da alaƙa da kamfanin. Amma lokacin da ya shafi al'ummar mu ta musulunci, ji nake yi cewa eh, lalle da gaske ƴan uwana ne, abin da ya shafe su ya shafe ni. Amma kuna kallon yadda da yawa daga cikin matsaloli a ƙasar in suka taso, ai akwai wanda suka fi mu, akwai daidai mu, akwai ƙasa da mu. Dawa da waye suka damu da masalihu na al'umma, sanda duk wani abu zai taso mata su yi maganar abin da suke ganin ya dace su yi magana a kan shi. To kazalika akan lamarin yankin nan, in ka ji mun faɗa abu, to iya fahimtar mu kenan, kuma muna kallon maslahar al'umma ne da kuma maslahar mai addinin al'umma, shi ne samu baɗin. Kuma wallahi muna da itiƙadin duk abin da muka faɗa wa mutane, in dai ba son zuciya ba ne, to ko kusa ko nesa Allah sai ya hukunci tsakaninmu da mutane, sai ya barantar da mu. Da haka wannan shine saƙonmu. Da haka dan Allah, inda wanda ya san shi ko ya ji saƙonmu, daga nan zuwa gobe akwai buƙatar mai magana da shi, musamman menene ke faruwa, dan gobe a karatunmu na masallacin Dan Fodiyo musamman za mu sanar da mutane. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma.
Matsala da ta faru cikin satin nan ga Polaris Bank. Wato babban matsala ce wadda ya kamata mu aje hankalinmu. Wannan bankin da kuke gani, banki na dai wanda asali ne ma ya girme wasu da cikinmu. Shine Afribank. Kun taɓa jin zamanin da Afribank yana wannan bankin an ce a hana sallah? Daga baya ya ciranta ya koma wani banki na daban, ya koma komawa Skybank. Har inda ya samu jarrabawa ya koma Polaris Bank. Saboda durƙushewar da bankuna na aka haɗa shi da shi da Diamond Bank, an kai sun kai maja suka haɗu suka zama banki ɗaya. To yanzu lokaci guda sai mun ka samu ɗaya wata takarda cewa bankin Polaris Bank ya hana musulmi sallah. Ko an hitar da circular cewa duk wanda ke aiki a ƙarƙashin Polaris Bank ba zai je sallar Juma'a ba. Ya kamata kawai ɗaya mu musulmai Kawai ɗaya mu ce mu ce mu tsine mu wanda ke aiki Polaris Bank, mu ce mu kwashe kayan mu cikin Polaris Bank. Ya kamata a mai bincike, to me asalin abin? Ko ba haka ya kamata ba? Ba da duk an ka kawo ma talla ba kai matsayinka na musulmi. Misali, ai ku dibi littafin mai ahalar, Allah ya ƙara masa rahama, cewa ya baligi mai hankali, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, sai ce mi, hatta ya alama hukumar lahi fi. Duk abin da za ka yi sai ka san hukuncin Allah, duk da ko buɗe akawun ne, ka san in ka aji kuɗin nan ya Allah zai ma tambaya. Wala ko akawun kake da shi lahira ka tabbatar da sai ka amsa tambaya akawun ɗin nan. To da suka to ana yaya mina na faru, ba dogon ɗumi zan yi akan matsalar ba, don gobe zan yi ta insha Allah ta'ala. Amma dai abin da nake so in kai mu akai, bankin Polaris Bank an sayar da shi. Kun gane ko? Kuma wannan matsala kun san Najeriya muna fuskantar matsala ta mi? Ƙabilanci. To ƙabilanci ya shigo cikin matsalar Polaris Bank. Bankunan Najeriya gaba ɗaya yau baka da banki cirarre ƙwara biyu zuwa uku da ana ɗan arewa. Ina ganin muna da banki ko ƙilan Najeriya in bayan ba ya kai 50. Ba mu da ƙwara uku lafiyayyi a ce wani ɗan arewa a da shi, ko kirista ne, ba musulmi ba ma, ko kirista ba mu da shi ɗan arewa. To sai an kai rashin sa'a sai musulmi sai Polaris Bank. Kuma waɗanda an riƙe da bankin Polaris Bank mafi yawa 99% na cikin mutanen Polaris Bank Yarbawa ne. Kuma ba na soki Yarbawa ba ne, su sun wahala da bankin, sun rayar da bankin, kuma yanzu ya samu ƙarfi. To da an ka sayar da banki, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi sai dan mu wani ɗan Gombe bankin, suna ne Awwal Lawal, shine sunansa. Da an ka sayar da mai bankin sai aka kama rigima can yankin kudancin. Ba zan faɗi wanda ke son sayan bankin ba don ɗan siyasa na, ka a ce don ina son in soke shi ne. Kun gane ko? Wannan magana na same ta na ta muja mai ƙarfi. Kira na an kai musamman an ka faɗa min wannan magana, ba wai na same ta na akan samma'iya ba. Da an ka sayar da mishi bankin, su kuma ɗaya daga cikin mutanen Legas yana son shi sai bankin. Ana na ana rigima har shi shugaban majalisar dokoki na Najeriya yanzu haka yana son ya ce an dakantar da sai da bankin. Banki da ya riga ya sayu na ɗan arewa ne yanzu, kuma musulmi. Yanzu tsawon sati 3 cikin na huɗu yau ana rigima da banki ya koma hannun shi. To sai waɗanda ke aikin bankin su ga mun yi shekara muna wahala da banki. Yanzu kuma a lokaci kaza ga al'adar banki duk waɗanda na saye shi dole mutane ne zai mayewa da shi. Yana iya yiwuwa kana manaja na branch kaza, iyaka a ce kai hannu uba da wani. Sai sun kaga cewa to ya kamata in dai har bankin ga ba ɗan yankin su zai sayi ne ba, so su durƙushe shi, su karya bankin gaba ɗaya sai ya koma zero. Kusan ina ganin biliyan 40 da ko nawa na ya saye shi, ko triliyan 4, ban iya tuna ko dai adadin biliyoyin da ya saye shi, biliyoyi masu ɗimbin yawa ya sayi bankin. To yanzu sai aka ga cewa ya za a yi, sai an kai incidentally ko sai wani yaro ya tafi wurin sallar Juma'a bai rufa ga mai gida ne ba, wata mata yana dawa ta ce wacce ta yi sallar Juma'a, dama ajanda ce, sai ita ba shi kwairi. Sai dai abin da ya faru ya faru, na taɗa muku dogon labari ne kawai ɗai muku. Sai ɗai sai shi kuma ya kai ƙara har abin ya kai ga human rights, cewa gashi an za ana son a kore shi banki ba tare da dalili kan ya ta sallar Juma'a. Kuma aka nemi su apology ga maganar su a wannan lokacin nan take, kuma sun ka ƙi. Kaga sai mi kenan? Sai dai an ka ɗauki matakin da an ka ɗauka, sai labarin da ya yaɗu ya yaɗu, an ka ce kawai bankin Polaris sun hana sallar Juma'a. Yanzu wani ɗan arewa na ake son yayi hasara kuɗi ne da ya sai, ko da zai sai a maishe shi matsayin hankon ashana. Mu ko sai aka ce muna mi? Sai aka ce muna mu musulmi akwai abin da ya daraja sallah gare mu. Sai an ka ce sallan mu ake sun a hana, shi yasa sai aka ce kowa ya yi kuɗi ne. Sai irin mu ustazai sabbin wa'azi sai mu aka kama membari muna haɗin kowane musulmi ya kwashi account ɗin na Polaris Bank, kowa ya kwashi. Kusan ma shi mai Polaris Bank ɗin bankin ya zamo yana ƙoƙarin alaƙa da waɗansu manyan malamanmu waɗanda aka ganin suna da ilimi akan abin da ya shafi harka Islamic Bank, irin wanda an kai a Taj Bank, irin wanda Jaiz Bank, ana son a mai da Polaris Bank akan haka.
To kahin ya kai hannunsu, an haɗa da mu mu roshe bankin tun da wuri. Abin da yasa ni faɗi wannan saboda amana ta ilimi, ƴan uwana ɗalibai waɗanda suke saurare na masu wa'azi, duk da alhamdulillah na ga manyan malaman mu suna nan suna ta rubutu su ma ta Facebook da WhatsApp da Twitter da sauran, suna faɗin waɗannan fitintinun da sun ka tunkaro kan muna za mu rusawa. Mu kaddara ni bani aiki Polaris.
Assalamu alaikum.
Amma dai akwai ɗan uwana musulmi da a can ko?
Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon ulcer,
ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa.